Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na huɗu. Malam Rashidu ya rikice da kuka, shi yana yi Rahane na yi. Jama'a na ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙan Iya Bilki, Allah ya yi mata rahama. Kankace meye wannan jama'ar Takai ma'abota kara da haɗin kai sun cika ƙofar gidan. Tare da Dr. Mansur da IM aka sallaci Iya Bilki. Aka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Dakta da IM suka wuce gidan hakimin Takai. Dr. Mansur ɗan asalin garin Takai ne da shi da mai martaba hakimin Takai cikinsu ɗaya. Sai dai shi Mansur ɗan boko ne na bugawa a jarida. Kwata-kwata ba ya sha'awar sarautar tasu. Ko zaman garinsu sai dai ya zo da ziyara. Yana Kano tare da iyalinsa. Shekarar su 10 a ƙasar Iran suna karatu shi da mahaifiyar su Ibrahim Asma'u, wadda 'ya'yanta suke kira Mami. Mami 'yar asalin garin Jos ce, Arnan Jos. A da ba ta da addini, sunanta Anita Shiyana. Sun haɗu da Dr. Mansur a jami'ar Trinity da ke Dublin. A hannun Mansur ta karɓi Musulunci ta kuma riƙe shi da kyau. Ya sanya mata sunan mahaifiyarsa Asma'u, wadda ta daɗe da rasuwa, don haka shi ma Mamin yake ce mata. Mami cikakkiyar likitar yara ce da ta san aikinta. Duka yaransa biyar, kowanne da rata sosai tsakaninsa da wanda yake bi a haihuwa. Rayuwar Mami zallanta na Irish, wato na mutanen ƙasar waje ne, ga masifar son 'ya'ya, ba ta son kowa ya raɓe su. Daga ita sai 'ya'yanta sai mijinta, saɓanin mijin Dr. Mansur mutum mai kara da kawaici. Ga faran-faran da mai da kowa nasa, ga son zumunci da muhimmanta shi, ga son mutane da sauƙin kai. Tun da ya shigo gidan hakimi tunanin Rahane da babanta yake, da yanayin ban tausayin da ya baro su a ciki. Suna hira da ɗan uwansa Hakimi Abdullahi Takai, amma ya lura sam hankalin ɗan uwan nasa baya tare da shi.
Ya yi gyaran murya. "Wani abu ya faru ne Mansur?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wani abin tausayi nake tunani. Allah ya ja da ran Hakimi." Ya warware masa komai, shi Hakimi bai san su ba, ya ce, "Yanzu da ka sa kanka cikin dogon tunani irin haka, me kake ganin za ka iya yi a kansu? Talakawa fa na da yawa a ƙasar nan, ba su kenan ba, kuma ba za su ƙare ba." Dr. Mansur ya girgiza kai ya ce, "Allah shi ya haɗa jinina da wannan yarinya. Zan tafi da su Kano shi ya yi min aikin gadi. Ita kuma yarinyar zan haɗa ta da su Abida in ɗau nauyin iliminta. Don da ganinta ba haka Allah ya yi nufin barinta ba." Hakimi ya girgiza kai jin yadda yake maganarsa da ƙwarin gwiwa, kuma tun daga ƙarƙashin zuciyarsa. "Ka tafi da yarinyar kawai, ka bar min uban a nan za a kula da shi. Daman kuma sarkin dawaki ya rasu. Ina neman natsattsen mutum wanda zai jure hidimar dawakaina, babu lalaci har na baza cigiya a cikin gari. To ka san halin talakawan namu ba su yarda su raɓe mu ba, saboda gudun wulaƙanci. Na shaidi jama'ar Takai a nan." Dr. Takai ya ce, "Hakan ya yi. Na ji daɗi sosai Yaya, bari in tura Ibrahimu ya zo da su." Ya ɗauko waya ya kira IM ya ce, "Daddy, ina Barga tare da dawakan Mai Martaba." Ya ce, "Daure ka zo maza. Ko da yake ba sai ka dawo ba, ka je ka zo min da yarinyar nan da mahaifinta yanzu. Ina tare da Hakimi." Ya rausayar da kai ya ce, "Daddy, me ya sa sai ni?" Dakta ya ce, "To wa ya san gidan idan ba kai ba?" Yana daga cikin mota yana kallon yadda jama'a 'yan zaman makokin Iya suka cika harabar gidan. Yana daga cikin motar bai fito ba yana ta shan ƙamshi da jan numfashi. Can kuma ya fito wani saurayi ya ce, don Allah ya daure ya zo masa da Malam Rashidu da 'yarsa. Ya sanar da su waɗanda suka kawo yarinyar shi daga Kano ne suka aiko shi, ya tafi da su inda suke gidan Hakimi. Mutumin ya juya ya doshi gidan, shi kuma IM ya ci gaba da zama cikin motar yana kallon rusasshiyar ƙofar gidan. Cikin ranshi yana ƙissama abubuwa daban-daban. Ko neman me kuma Daddy yake wa mutanen nan bayan taimakon da suka yi musu, me kuma zai yi musu oho. Bai gama tunaninsa ba ya hango Malam Rashidu tafe yana riƙe da hannun Rahane, wadda duk aka kwaile wa ciwonta da ke cikin bandeji, jini sai zuba yake. Ji ya tsigar jikin shi ya tashi, don bai son ganin fitar jini daga jikin ɗan adam ko kaɗan. Tun kan su ƙaraso ya tada motar, ya miƙa hannu ya buɗe musu kujerar baya suka shiga ya ja motar suka tafi, ko uffam bai ce musu ba. Tsakanin gidan Malam Rashidu da gidan Hakimin Takai akwai tazara sosai. Malam Rashidu bai taɓa zuwa gidan Hakimi ba sai yau. Tun daga soron farko ya tuɓe takalmansa ya rungume, ita kuwa Rahane a hannu ta riƙe abinta. Tsaf take cikin natsuwarta.
Ibrahim bai tsaya da su a ko'ina ba sai a falon da Dr. Mansur da Hakimi suke zaune. A nan ya tuɓe nashi takalman suka shiga. Idon Dr. Mansur a kan kunnen Rahane, sai ga hearing aid ɗin da suka maƙala mata. Ya juya ga Malam Rashidu ya ce, "Ina abin da ke maƙale a kunnen Rahanatu?" Malam Rashidu wanda ke ta kwasar gaisuwa gurin Hakimi, ya juyo ga Dr. Mansur ya ce, "Eh, na'am." Dr. Mansur ya ce, "Akwai ƙaramar na'ura maƙale a kunnenta sanda muka zo, ina take?" Malam Rashidu bai wani fahimce shi ba sakamakon wani suna da ya ji ya ambata wai Raihana, sai ya ɗauka ba da shi yake ba. Haushi ya bala'in kama Dr. Mansur, ganin Malam Rashidu ya saki baki yana kallon shi kawai, bai ba shi amsar tambayar shi ba. Shi dai Malam Rashidu tun ɗazun yake ta yi wa Rahane magana bai ji ta ba, ba ta amsa ko ɗaya ba, sai ya ɗauka duk cikin halin rasuwar Iya ne, bai kawo wani abu daban ba.
IM ya dubi mahaifinshi ya ce, "Ina ganin sanda mutumin banzan can ya cafke ta abin ya faɗi." Dr. Mansur ya ce, "Maza ku koma ku dubo." Malam Rashidu ya ce, "Ranka ya daɗe, me zan dubo?" Ya dubi Ibrahim ya ce, "Ka tashi ka je ku dubo na ce." Ibrahim ya cika fam, ƙiris yake jira ya fashe. Ya miƙe suka fito falon shi da Malam Rashidu kamar ya shaƙe shi don takaici. Shi bai ga dalilin da zai sa Dadi ya ɗaura masa al'amarin talakawan nan ba. Babu dangin iya babu na baba. A guje ya fisgi motar suka koma gidan Malam Rashidu. Ɗakin Iya inda aka yi gumurzun Rahane da Ado suka yi ta dubawa, har Allah ya ba wa Malam Rashidu sa'ar ganin ɗan injin a bayan randar Iya. "Wannan ne?" ya tambayi IM. Karɓa kawai ya yi ya fice bai ce da shi ko uffam ba. Ya yi gaba ya bi shi a baya suka koma gidan Hakimi. Dr. Mansur ya karɓa ya buɗe ya canza batir wanda dama yana cikin aljihunsa. Ya matsa ya maƙala wa Rahane 'yar na'urar a bayan kunnenta. Ya ce, "Raihana." Ta ɗago ido a hankali ta ce, "Na'am Baba Dakta." "Za ki bi ni gidana in sanya ki cikin 'ya'yana ko za ki zauna da babanki a nan gidan Hakimi? Daga yau babanki ya dawo nan, za a ba shi aikin yi da kyakkyawan muhalli." Ta juya ta dubi babanta wanda ya zaro ido yana kallon su. Dr. Mansur ya dube shi ya ce, "Ka amince in riƙe Raihana har illa ma sha Allahu a Kano?" Ya girgiza kai ya ce, "Aure zan yi mata." Gaba ɗayansu suka dube shi sosai har Rahanan. IM ya miƙe ya fice a ran shi yana yi wa baban shi Allah ya ƙara. Haka kawai don bala'i da kwashe-kwashe zai kwaso musu wasu shirgin ƙauye babu gaira babu dalili. Ai gara da uban nata ya gwale shi, ya yi tafiyarsa cikin gida. Hakimi ya karɓi Dr. Mansur wanda ya mutuwar zaune ya ce, "'Yar wannan yarinyar za ka yi wa auren, wa za ka aura mata, wa ya ce yana son ta?" Malam Rashidu ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah, na gode da taimakonku gare mu, ba wai ban gode ba, amma idan na yi mata aure hankalina zai fi kwanciya, kuma na riga na karɓi sadakinta. Ado dai da kuka sa aka kama ku sako shi, don na riga na ci sadakinsa, tun kan a haifi Rahane yake hidima da ni, ba ni da abin da zan biya shi banda in aura masa Rahane. Ku yi haƙuri don Allah, na riga na ba shi aure." Rahane ta fashe da kuka, "Baba Dakta ku cece ni, ba na son sa, wallahi ba na son sa." Ta gurfana gaban Dr. Mansur tana rera kuka mai ban tausayi. Ta ɓuya a bayansa ta ƙanƙame shi. "Baba Dakta kashe ni zai yi. Kana gani fa ya yaga min riga a gaban babana, amma shi ne zai aura min shi?" Ran Dr. Mansur ya yi mugun ɓaci. Lallai ya yarda komai aka yi da matsiyaci sai ya ci kara. Wannan Malam Rashidun a jahilan ma bai san ajin da yake ba. Kai ba ka ce shi da bakinsa yake faɗar rashin arzikin da Ado ya yi masa ba. Wai ya ɓoye Rahane har ya yi attempting keta mata mutunci a gabansa. Wannan shi ne mijin da zai ba wa aure. Ya ce, "Kai malam, ina jin dai ba lafiyarka ƙalau ba. Aure da wannan mutumin mun hana." Ya lissafa duk abin da ya kashe maka a biya shi. Bayan ya gama zaman gidan kaso na keta haddin da ya so yi. Ba zan iya cin fuskar ka ba albarkacin Raihana. Ya ɗau waya ya ce, "Ibrahimu, je ka ofishin 'yan sandan nan ka ce su zo min da wannan mutumin da na sa aka kama yanzu yanzun nan." IM ta kai tsaye ya yi riƙe da wayar hannun shi. Wai menene yake damun Dadi ne? Ya dubi wayar hannun shi sosai cike da takaici, sannan ya dubi Nabila ɗiyar Hakimi da suke tsaye tare. "Dadi ya samu matsala, Nabila." Ta ce, "Matsalar me?" Ya sake hura hanci ya ce, "Jira ni ina zuwa," ya juya ya fita.
Cikin ɗan lokaci an kawo Ado fada. Malam Rashidu ya dube shi jikinsa yana ta rawa ya ce, "Yauwa, don Allah ku sa a sake shi." Haushi ya kama Hakimi ya ce, "Kai Malam, ka nutsu ka san a inda kake, ba ma son shirmen banza." Malam Rashidu ya koma cikin natsuwarsa. Dr. Mansur ya dubi Ado sosai ya ce, "Da gaske kana son auren ɗiyar Malam Rashidu?" Ado wanda ya ci ƙaniyarsa sosai a hannun 'yan sanda ya ce, "I." Dakta ya ce, "Shi ne kuma za ka yi mata fyaɗe a gaban ubanta?" Ya ce, "Ba nufina kenan ba." Dakta ya ce, "To meye nufinka na tsiraita ta?" Ya yi shiru. Dakta ya ci gaba da kallonsa, a ransa yana mamakin Malam Rashidu. Wai wannan mutumin mai kama da 'yan fashi zai aura wa innocent yarinya kamar Raihana. Ya ɓoye mamakinsa ya ce, "Sulhu nake nema da kai." Ado ya ɗago a fusace sai kuma suka yi mishi kwarjini ya kasa cewa komai. Dakta ya ci gaba da cewa, "Ka lissafa duk abin da ka kashe wa Malam Rashidu da 'yarsa, zan fanshe su ba ta isa aure ba." Ado ya galla wa Malam Rashidu harara wanda ya takure ya yi laƙon yana kallon Ado a tsorace. Ado ya buɗe wawulan bakinsa ya ce cikin zafin rai, "Haƙorana da aka zubar min fa?" "Za mu maƙala maka na roba yanzu." Ya ce, "To a raba ni da 'yan sandan nan." Hakimi ya ce, "An raba ku." Ado ya ce, "Naira 500,000 za ku ba ni kuma su tashi su bar min gidana." Hakimi ya yi murmushi ya jawo wata baƙar akwati ya buɗe ya ɗauko ɗaurin kuɗi 'yan dubu-dubu. Ɗauri biyar ya zube su a gaban Ado, "Ga su. Gidanka kuwa ko komawa ba za su yi ba, duk tarkacen da ke ciki ma sun bar maka. 'Yan zaman makokin ma in ka so ka kore su su zo nan su yi." Ado ya gigice don dai kawai ya shaci kuɗin ne da gayya, bai taɓa zaton ba za su yi musu ba. Ya kwashi kuɗi ya naɗe cikin rigarsa ya miƙe zai fita, cike da tsoron kada su ƙwace kafin ya kai ƙofa. Dariya ta kama Dr. Mansur ya ce, "Haƙoran fa Ado?" Ya ce, "Bar su kawai, zan je kudu a sa min." Gaba ɗaya suka sa dariya har Malam Rashidu da ke takure a gefe sai da ya murmusa. Ƙarshen diramar Ado da Rahane kenan. Tun da ya haɗa kuɗin nan ya gudu ya bar Takai, ya bar 'ya'yansa da matarsa, ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Aka ba wa Malam Rashidu muhalli a cikin gidajen bayin Hakimi. Washegari ya fara aikinsa na kula da dawakin Hakimi. Dr. Mansur da ɗansa IM suka taho Kano da Rahane bayan ta yi sallama da babanta. Rahane a gidan Dr. Mansur. Gidan Dr. Mansur Balaraba Takai babban gida ne mai tsarin gaske a unguwar Lamiɗo Crescent, wanda ke rufe cikin baƙin garjejen gate. Asalinsa Turawa ne suka zauna cikinsa shekaru masu yawa da suka gabata, lokacin mulkin soja, sanda suka buɗe kamfanin PZ da za su koma ƙasarsu suka sayar wa gwamnati. Lokacin da Dr. Mansur ya yi kwamishinan lafiya a Kano, lokacin Gwamna Kabiru Gaya, gwamnati ta ba shi gidan ya zauna. Da tenuwa ɗinsu ya ƙare ya yi ƙoƙarin da ya sayi gidan da taimakon mahaifin shi mai girma Hakimin Takai na uku, Balaraba Sardauna. Haka ya ci gaba da sabunta gidan yadda zai yi daidai da zamanin da ake ciki har kawo yau. Gidan farin fenti ne da shi. Kana shigowa cikin gate ɗin gidan miƙaƙƙiyar kwalta ce wacce za ta sada ka da rumfar adana motoci aƙalla biyar, ba tare da kowacce ta gogi 'yar uwarta ba. Idan ka yo gaba kaɗan, grass carpet ne wanda zai kai ka bakin ƙofar reception ɗin gidan. A cikin reception ɗin matattakalar bene take wadda za ta sada ka da falon sama da yake ƙunshe da ɗakunan barcin jama'an gidan. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.